Compound interest. Amma ribal fadl, saboda ita ribal fadl, fa innahu laysa riba ash-shadid al-azim, ba ita ce riba mai tsanani kuma mai girman zunubi. ولهذا, saboda haka, zahaba Ibn al-Qayyim fi kitabihi Ilam al-Muwaqqi'in. Wannan yasa Ibn al-Qayyim rahimahullah littafin sana Ilam al-Muwaqqi'in, volume na biyu, namba na 107, yana cewa ila anna tahrimar ribal fadl, cewa lalle haramcin ribal fadl min babi tahrimil wasa'il ne, shi yana daga cikin haramcin wasa'il, walaysa min babi tahrimil maqasid, bai daga cikin tahrimul maqasid. Wato maqasid su ne target, wasa'il kuma su ne hanyoyin da ake bi su kai zuwa ga target din. So ita ribal fadl wasila ce da in aka yi wasa za ta kai zuwa ga riban nasi'a. Riban nasi'a ita ce maqasid na haramtarwa wanda za a baka a ci gaba da ƙara kuɗi. Amma ta ina take farawa? Tana farawa da ribal fadl ne, don sai an yi increase na farko, a je na biyu, a je na uku. So an haramtar da ita ne min babi tahrimil wasa'il, alwasa'il allati tuaddi ila al-maqasid, saboda ka'idar shari'a, ma yu'addi ila al-haram fa huwa haramun. Idan har sai an keɓanta da mace a yi zina, to tun da zina haramun ne, to keɓantuwa da mace da za a iya zina ta ya zama haramun. Dukkan ai kaga asali menene? Asali zinan ne haram, amma tun da keɓantuwa ɗin zai kai ga haramun, to keɓantuwan ya zama haramun. To a nan kaga keɓantuwan wasa'il ne, amma zinan ita ce maqasid. Sai aka haramtar da channel ɗin da ke leading zuwa ga abin da ba a so ka aikata. In aboki kake da shi, dalilinsa kullum kuke tare sai ya kai ka wurin sabon Allah, to zama da shi yana iya zama haramun, don zama da shi ne kake zuwa ka saba wa Allah. Da kaga ba shi ne haramun ba, amma tun da abokanta da shi ta sa ka saba Allah, to abokantan na iya haramtuwa dalilin tana kai ka zuwa ga sabon Allah da. So sau da dama akan haramta hanyoyin da ke kaiwa zuwa ga sabon Allah. Ba wai asali hanyar ce haram ba, amma ka samu kanka a in ka hau hanyar sai ka yi sabon Allah, to sai a haramtar maka da hanyar don kada ta kai zuwa ga sabon Allah. Uba ya shigo gida, yarsa da ta kai minzali na aure, idan ya gaisa da ita, menene? Halal ne in yayi musafaha da ita, ko ya da tafiya ta zo ta riƙe shi, abba ta rungume shi, halal ne. Amma idan zai yi feeling wani abu a jikinsa da bai dace ya ji ba, to anan yana iya haramta. Li'anna al-halal alladhi yu'addi ila al-haram yakunu haraman li'annahu huwa al-wasila ila al-haram. Dukkan abun da shi yake zama dalilin a auka zuwa ga haramun, to hanyar haramun na haramtuwa saboda ita ce kaiwa zuwa ga haramun din. Sannan kuma akwai babin irtikhafu a khafid dararai. Wannan kuma sai mu kiyaye a babin riba, a wani lokaci akwai irtikhafu a khafid dararai. In ana fatawa akan riba ko kuma duba illoli guda biyu ne, dole sai an yi ɗaya don a kauce wa ɗaya. A ka'idar shari'a ana hawa ƙaramar illa ne don a kauce wa babba. Wa in tazaham adadul mafasid yurtakabul adna min al mafasid. In kuma alkhairai ne guda biyu, ba zai a yi duka biyu ba, sai dai a yi ɗaya, sai a duba babban alheri a yi a nisanci, a haƙura da ƙarami. Wa in tazaham adadul masali yurtakabul a'la min al masalih. Idan maslahohi suka haɗu da yawa, ba zai duka a yi ba, sai a yi babbar maslaha a kaucewa mai ƙaramar maslaha. Ba za ka tsaya yin nafila ta hana ka samu farilla ba, amma idan ka kusa kammala ko ka kulla raka'a ɗaya, za ka iya yi ta biyu da gaggawa. Mun taɓa fatawa da hujjoji a nan, kana iya kammala gabanin ka fara sallah ta farilla. Waɗannan masail, sanin usulul fiqh da kuma alqawaid alfiqhiyya yana taimakawa ɗalibi ya fahimce su da yawa. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Za mu dakata a nan insha Allah ta'ala. Sati mai zuwa sai mu tashi akan darasi na 12 insha Allah ta'ala, akan asababu sabi, dalili na bakwai. Allah ta'ala shi samu wanye lafiya. Allah ya ji kan iyayenmu da malamanmu. Allah ta'ala ya sa aljanna ce makomarmu. Ayyukanmu na daidai Allah ya karɓa, wurare da muka kuskure Allah ya yafe mana. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim, wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidul Majid.
ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم إنا نسألك بأننا نشهد أن لا إله إلا أنت الأحد الصمد الذي لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم ارحم آباءنا وأمهاتنا وإخواننا وكل من سبقنا بالإيمان. اللهم آمنا في أوطاننا. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم آمنا في نيجيريا. اللهم أصلح أئمتنا وعلماءنا وشبابنا وولاة أمورنا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم كن معنا ولا تكن علينا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا. اللهم تقبل دعاءنا ودعاء من طلب الدعاء منا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Kowa ya kafaratul majlis. Subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Amin ya hayyu ya qayyum.